Wannan shine yadda za ka yi KYC a exchange WEEX domin samun damar participating a airdrop tare da wasu kyaututtuka da suke rabawa lokaci bayan lokaci. Idan kuma baka yi rijista da wannan exchange din ba, to ka duba link din da ke a bio dina ko a comment, zai kai ka inda za ka yi rijista. Ko kuma ka je Play Store ko App Store ka sauke application din na WEEX, inda aka rubuta referral ɗin nan, sai ka rubuta wannan code din.
Bayan ka kammala rijista, ka yi login, wannan shine fiskan da zai fara buɗe maka. Sai ka taɓa wannan alamar da ke nan sama, sannan sai ka ƙara taɓa wannan alamar da ke a gaban Gmail ɗinka. Sai ka danna inda aka rubuta ID verification ɗin nan. Bayan ya buɗe maka wannan fiskan, sai ka zaɓi wannan option na farko, all countries except US, sai ka zaɓe sa, sannan sai ka danna continue, sai ka ƙara danna continue, sai ka ƙara danna continue. A nan gurin da aka rubuta BVN, sai ka sanya BVN ɗinka. Idan kuma baka da BVN, sai ka taɓa inda aka rubuta method ɗin nan, sannan sai ka zaɓi national ID ɗin nan, sai ka yi amfani da national ID card ɗinka. Bayan ka sanya BVN ɗinka ko national ID card ɗinka, sai ka ƙara danna continue. So a nan kuma zai baka damar ka ɗauki hoton selfie ɗin fiskanka, sai ka sanya fiskanka ka ɗauki selfie kamar haka. Bayan ya kawo maka wannan fiskan kuma, sai ka zaɓi document ɗin da za ka yi amfani da shi. A nan za mu yi amfani da ID card. To zai baka damar ɗaukan ID card ɗinka kamar haka. Sai ka danna document is reliable ɗin nan, sannan a nan kuma sai ka ƙara ɗaukan hoton bayan katinka. So bayan ka sanya wayannan bayanan, gashi nan kowanne ya yi tick. So a cikin minti 2 za su review account ɗinka. Idan bayanan da ka sanya daidai ne, za su verify maka account ɗinka. So bayan wasu mintuna, idan ka dawo ka taɓa wannan alamar, in dai bayanan da ka sanya musu daidai ne, za ka ga sun approving ɗin KYC ɗin.
Wannan bidiyo ne da zai amfanar, saboda haka kai share wa sauran al'umma domin su ma su amfana. Sai mun haɗu da ku a next video.